Ina 'yan arewa, munafunci ta maimaye ko ina. Shiru ake, an ɗebe 'yan mata 300 da wani abin. Amma an zauna a shiru, ba wanda yake fitowa ya magana, ba wanda yake son ya magana, kowa ya zauna. Munafuncin dodo dama an ce takan ci mai shi. Wallahi in ba ku yi hankali ba, mutumin nan sai ya yi rugu-rugu da ku, sai ya yi rugu-rugu da ku, sai kun ce da na sani. Dama an ce da na sani ƙeya ce, kuma idan ba a yi hankali ba sai an kai nan kuma sai an wuce nan. Kawai mutane a zauna don ɗaurewa ƙarya gindi, ba za a faɗi gaskiya ba. Idan aka yi magana a ce wai me yasa a za a kira shi, a'a, abin nan protest haramun ne, ai Allah ce kawai a riƙa addu'a da sauransu. Irin wa'annan shugabanci ne a Allah ya ce a yi? Ko ba a ce shugaba ya riƙa shigowa yana shiga cikin mutane ya san abin da ke faruwa ba, kuma ya yi maganin abin da ke damun mutane. Talakawa suna cikin halin kakani kaka, ga yunwa, ga matsala, gaba ɗaya duniyar ma ta zama wani abu daban, ga rashin noma, ga rashin zaman gida, ga an sa mutane a gudun hijira, yara duk ‘ya'yan da aka tura makaranta sai ɗaya bai su ake, yaran kagara ake har yanzu ba a dawo da su ba. Gashi nan Zamfara Jangebe ne ake ce mishi an ɗebe yara fiye da 300, amma da munafunci ana nan an yi shuru, ba wanda zai fito ya yi magana. Lokacin Jonathan munafuncin ana ba abin da ana alkunut ne, ana fitowa a yi protest, a kira shi sunaye da wata tsiyar, amma yau gashi wai a ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai har a ce wai a riƙa zo ana ga su ba su kashe mutane, wai a mu riƙa ga musu magana mai kyau, kan mu ga musu magana da ba daɗi saboda su ajiye. Haka aka ce mana mu yi? Haka aka ce mana mu yi? Kai da a musulmi kaka kai hari, kaka kai abin da ba daidai ba, tura suke ta transgression, don't be the transgressor. Amma in aka kawo maka hari kana musulmin ka, baka isa ka juya baya ba, faɗa za. Amma muna nan wasu terrorists suna nan suna fitowa suna kakkashe mutane, an yi shiru. Munafincin dodo kan takan ci ne shi, wanda bai ji da bari ba ya ji hoho. Mu je zuwa, ba Aisha Yesufu ce abin nan ɗinku ba, kullum kuna zaginta, mu je zuwa.